Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 13 ga watan Yuni shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Zulhijja. Hijirar Annabar Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Kama da kowane sati, wannan ma yana ƙumshe da abubuwa irin na ban mamaki, cike da ban dariya, ban tausayi da kuma ban takaici. Cani yake nan yana aikatawa domin ya ɓoye kasawar shi. Tsoro da firgici game da lissafin duna da kuma rashin sanin abin da gobe za ta haifar ya tayar da hankalin shi Canin da hwanan da kwacin bai san abin da yake nan yana aikatawa ba. Tun a farkon mako aka cika mutane da wasu batutuwa domin a karkatar da hankalinsu can na cewa ai akwai wasu mutane da suke nan suna aiwatar da saɓon Allah ta hanyar aikata luwaɗi da dai sauransu. Mutane suka yi ca, hankalinsu duk ya ɗauku. Jim kaɗan kuma sai aka ji an ce ai Cani ya hiddo wata doka wacce ta tanadi zaman gidan kaso na shekara 20 ga dukkan waɗanda aka kama suna aikata irin waɗanga laifuka. Alhali mutane gar amince. Tun a ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, aka ƙirƙiro da wannan doka akan masu aikata irin waɗanga miyagun halaye. Har rahotanni muka yi na musamman akan sabon code pénal domin a waye kanuwan al'umma. Cani ya zo ya aiwatar da wannan aiki. Yanzu ana cikin wagga kayya-kayya sai kuma aka ji cewa Cani ya fito da wata sabuwar doka wacce ita ma ta tanadi cewa duk wanda ya saci miliyar hukuncin shi kisa ne, wanda kuma ya saci kuɗin da yawansu ya kai miliyan 200 sefa za a yanke mai hukuncin rai da rai a gidan yari. Nan ma sai mutane suka yi ca, aka mance da wancan batun luwaɗi. To tambayar da ke buƙatar amsa a game da wangaɓar da idan 'yan kallo na kamarar Cani, suwa za a fara kamewa, sannan kuma su wane ne ɓarayin miliyar cikin ƙasar mu ta Nijar? Shin hakan yana nihin cewa za a yi fifa iya komas baya waɗanda aka tabbata aka shaidi cewa sun saci miliyarori har da su abin zai shafa? Ko kuma a'a, shi kenan sun ci bilis, kamar yadda Cani ya hito ya wanke abokan siyasar shi lokacin da ya zo Tawa, ya kwatanta cewa ai mutanen da ake zargin sun aikata affaire MDN Gate 'yan kasuwa ne da ya kamata a jinjina musu, sun yi ma ƙasa aiki ba tare da an ba su ko dala ba, waɗanda ke gama zargin su sun saɓa ma Allah, shi baya ma fatan ya yi shaidar lokacin da za a yi musu azaba gobe kiyama. Ko kuma a'a, akwai wasu waɗanda ake son a kawar da su, ko kuma a'a, ana son a mashi kuɗi ne a gare su domin an riga ya an san ɓarayi ne su. Shi dai ko me ake ciki, in ka kwake rami in baka ga abin da ya shiga ciki ba, in ka cika haƙuri za ka ga abin da za a hitowa a ciki. In ana batun ɓarayin miliyar, kowa ya san kowa cikin ƙasar mu ta Nijar. Shin da na zaƙi uban ɓarayi Cani za ya kwarawa, ko kuma a'a da Muhammadu Inuwa ɗan maɗaci, ko kuma tsoho tudu wanda ba a iya yin arangama da shi, a cewar wata waƙa ta makiɗin ɓarayi da ake kira da suna Gambo Mijin Kulu? In har da gaske ne Cani ya iya kama ɓarayi, to kowa ya san ta inda ya kamata ya fara. Yanzu ana cikin wagga kayya-kayya sai aka ji kwatsam a wani gari da ake kira da suna Ƙetare da ke a cikin jihar Maraɗi, wasu jami'an duwan sun yi korar wasu 'yan sarande ɗauke da bududuwan isansu guda huɗu. Abin har ya haddasa rayuwar mutane da yawansu ya kai guda huɗu. Mutane suka yi wuca, wasu su ce a'a, ai saranda haramun ce.
Daman saɓa ma doka ne. Wasu su ce ai bai kamata a yi halbi da harsashi har a salwanta rayuwar bil'adama. Wannan dai ba shi ne karo na farko ba jami'an duwan suna aikata makamancin wannan aiki. Ko cikin jihar Zandar irin haka ta sha faruwa ba so ɗaya ba so biyu ba. A koro 'yan ruwa-ruwa, motar ta birkice ta faɗi ta kama da wuta, abin har ya kai ga rasa rayuwa. Yayin da kuma a ɓangare guda cikin jihar Difa al'amarin tsaro yake ta ƙara yin ƙamari, musamman ma wajejen Ungurti zakkuwa Gegime har zuwa garin Kabalewa. Zancen nan da ake, babu mota guda ɗaya tilo da ta isa ta kamo hanya ita kaɗai ta zo garin Kabalewa. Dole tilas sai da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suka ɗauki matakin cewa mutanen gari su hidda lokaci na musamman wanda za a gamuwa a rako motoci su yo balaguro. Ko a ranakun 8 zuwa 9 ga watan Yunin nan da muke ciki, wani gari da ake kira da suna Rimi cikin jihar ta Difa, ɗaruruwan 'yan ƙungiyar Boko Haram, a cewar shaidun gani da ido, sun yi kutse cikin gari, suka yashe shagunan al'umma, annan kuma suka yi awon gaba da mutane ta hanyar yin garkuwa da su, aka gangara da su wajejen tafkin Komadugu. Haka abin ya kasance cikin jihar Tillabéri a ranar 8 ga watan Yunin nan da ta gabata, inda 'yan ta'adda suka yi kutse a barikin jami'an tsaro na Garde Nationale da ke cikin garin Mehanna tsakanin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare. Harin da ya sanadiyyar salwantar rayuwar bakwai daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, suka yi awon gaba da mota guda da bindigogi da kuma albarasai gami da kayan aiki. To duka irin waɗanga abubuwan asha da ke nuna taɓarɓarewar tsaro da kuma kasawar Cani da shi da tarkacen da ke tare da shi. To sai a yi ta ƙirƙiro ma mutane wasu al'amurra, sai a yi musu kana da kamar yi ma yaro riga, amma kana biɗar tawaya ne. Yanzu sai kuma Cani ya ƙara ɗauki hankalin al'umma da wani mataki na cewa ai Maira Jibrin, shugaban ƙungiyar ADS, Alliance des Démocrates du Sahel. Bayan cikin sanarwa an ce an aihe ta a garin Gegime, gari na kakanninta. Kuma sai cikin sabo da yi irin na Cani, aka ce wai ita ma an hidda mata nationalité. Wai cikin gigita irin ta Cani. Shi ya aza in ya ce ma mutane ya hidda musu nationalité, wai kamar ya iya sa su yi ƙasa a gwiwa. Alhali ba a iya sake ma tuwo suna nai. So guda ake aihuwan mutum ba biyu ba. Nationalitan wa ka iya amshewa Cani, tunda babu wanda ka iya maidawa cikin cikin uwarshi? Kuma Cani, abin da ya kamata ka ankare ka lura ka gane, kai fa baka da wuta, baka da aljanna. Kana ji kana gani wata rana ku kanka baka iya barkata ma komi, ballantana ka barkata ma wani. Dole ka koma gehe guda, ana yi ba da kai ba. Nawa suka hika motsin kai, nawa suka hika gigita. Yanzu sai dai a ba da labaransu. Sannan kuma akwai wata baiwar Allah wanda can a kwanan baya ta likita, infirmière, da ta yi audio ta zo tana cewa wasu mutane sun zo da bata yarda da su, tana gayin kabila su, ta ce 'yan ta'adda ne sun shigo likita, saka rudani da firgici cikin zukatan jama'a. To ita ma an ce an yanke mata hukuncin zama gidan kaso na tsawon shekara 2 da kuma taron miliyan 2. Yayin da shi kuma a nashi ɓangare Ibro namu mai tana acid, bayan ya zagaya wajen kominikin Alela, ya je wajen Bazaga. Yana jiran mutane su fito su tarbe shi, iske kowa ba sai 'yan zama meri. To hakan ya husata Ibro namu mai tana asiri, ya yi 'yan zage-zage. Abin jiya ne ya faru. Har ma malamai da suka zo su yi mai addu'a ya ce su tafi baya buƙata. Ya ce ma tawagar da ke tare da shi su buga motoci su tafiya su, wanga ba garin zama ne ba. Har ya yi barazanar cewa su fa sun iya walwale rawanin mai gari, kuma duk wanda ya sake suka kama shi za su yi mai hukunci irin na 'yan ta'adda. Wai yana zargin mutanen garin da cewa suna haɗa baki da 'yan ta'adda. To Ibro mai tana acid, inda a ce zarumi kake, ai Ambuta ba ta da nisa da Bazaga da kuma Alela. Akwai wani dutse na nan, nan ne aka ba da labarin cewa 'yan ta'adda suna fakewa.
Don me baka zuwa da kai da tawagarka ka fatattake su ta tak tak, kasancewa kai kanka sun sha ka ka warke domin sun taɓa kwashe maka bisashenka tsakanin shanu gami da maraƙumma? Kai dai a takaicen takaicewa, Cani da shi da tarkacen da ke tare da shi su ne ake ce ma ƙarhi ga na gida. Babu wanda suka iya zare ma idanu suna ta bumbunkari sai talaka bawan Allah. Tun ba yau ba muka gaya muku cewa a hito a kori Cani, a agashi ɗan abin da ya mana saura kakin ya yi da lalata shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.